Allah Tabaraka wa ta'ala ce kama arsalna, kamar yadda muka aiko ya Rasulullah. Muta'alliqun bi atamma, mai rataya ne da cika, ai itimaman, ai in'amaha. Kamar yadda muka cika ni'imomin mu a gare ka ya Rasulullah, a gare ku bin risalati, da aike na da muka yi, fikum rasulan, muka aiko, wato muka yi muku ni'ima, muka aiko muku manzo, shine aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, minkum, kuma daga cikin, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatlu alaikum ayatihi, yana karanta muku ayoyi, shine alqur'ani, ayatuna, ayoyinmu, wa yuzakkikum ay yudahhirukum min shirki, kuma yana tsarkake ku daga shirka, wa yu'allimukum alkitaba, yana kuma sanar da ku addini, shine alqur'ani, wal hikmata ma fihi min al-ahkam, da ga abin da yake ciki na hukunce hukunci, ayi kaza, a bar kaza, kaza halal ne, kaza haram ne, kaza in kuka yi ga abin da za ku samu, in kuka kaza laifi ne. Duk Qur'ani ya bayyana wannan. Sai Allah ya ce kuma banda wannan, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lam, yana sanar da ku abin da ba ku sani ba. To in kun yadda, fadhkuruni, ku ambace ni, bis salati, ku ta sallah, wa tasbihi, kuna tasbihi, wa nahwihi, da kaman haka da wani wannan, azkurkum, to ni kuma zan ambace ku. Kila ma'anahu, ma'ana sai ujazikum, zan saka, za su sakanta muku. Wa bil hadisi, ya zo ga hadisi anillah, ga Allah, wannan shine ake cewa hadisul qudsi. Kusan akwai hadisin nabawi, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah af'aluhu aqwaluhu taqriratu, aikin da manzon Allah yayi sahabbai suka gani ta wannan hadisi, ko kuma faɗarsa abin da ya ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, hadisi ne, ko kuma abin da yana zaune aka yi wannan abin bai ce kar ayi ba, shine hadisi. Aqwaluhu af'aluhu taqriratu. An fahimta? Af'al shine aikin manzon Allah, aqwal faɗarsa, taqrir abin da ya tabbatar. To shi kuma hadisul qudsi shine daga Allah sai manzon Allah, Allah ne ke gayawa annabi ba tare da wasu da Jibrilu ba. In Jibrilu ne zo faɗi magana, to wannan Qur'ani. Amma shi kuma wannan hadisul qudsi ne. Sai ce ne man zakarni fi nafsihi, Allah ce duk wanda ya ambace ni a ransa, zakartuhu fi nafsi, to ni ma zan wato ainihin ambace shi. Wa man zakarni fi malai, wanda ya zauna cikin jama'a ana zikiri, kamar abin da muke ranar Juma'a, muna zikirin Juma'a,